Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris, kashi na 22. Idan ka duba wannan batu da kyau, zaka gane cewa Sahala ta fi dacewa da Faruk. The fact that FK ya iya buɗe baki ya ce yana son aurenta, wannan kaɗai ya nuna cewa ita ɗin alkhairinsa ce. Ba ina zargi ko kuma ina ƙoƙarin kawo wani matsala ba, amma Affan baya son Sahala. Idan da ita ɗin yake so, da ba zai amince da auren Sarah ba. Rabuwarsu da Sarah ko wata 6 bai kai ba. Idan da ace suna tare da Saran, kana ga zai waiwayi maganar Sahala ne? Amal ya ce a wajenka kamar Sahala, amma suna da bambancin haƙƙi a gunka. Kai ne uban da Sahala ta sani. Idan ba a hoto ba, bata taɓa ganin mahaifinta ba. Kar ka manta, ba mahaifi kawai Sahala ta rasa ba, har da mahaifiya. Bata samu soyayyar iyayenta na asali ba. Saɓanin Amal da ta taso gaban iyayenta duka biyu. Yaya Abdulkarim shi ke da haƙƙin zaɓawa Amal miji, kuma ko bata auri Faruk ba, na tabbata ba za su bari ta auri mutumin banza ba. Sahala fa, kai ne ke da haƙƙin zaɓawa Sahala miji, yallaɓai. Ba mu san me ya faru a Paris ba, amma na tabbata zuwan Sahala Paris ya canza tunanin Faruk gaba ɗaya. Don Allah ka sake tunani, kada garin neman haɗa zumunci ka sa duniya ta zarge ka da tauyewa marainiya haƙƙinta. Jikin Alhaji Kabiru yayi sanyi lau, shi bai taɓa tunani ta wannan mahangar ba. Tabbas abubuwan da Rafi'a ta faɗa gaskiya ne. Yau da Suleiman yana raye, tabbas Sahala zai fara tunanin haɗawa da Aliyu, ba Amal ɗin ƙaninsa Abdulkarim ba. Kamar kowane uba, lokacin da ya kira Affan ya tambaye shi game da soyayyarsa da Sahala. Affan ɗin ya gaya masa har wani abu ya shiga tsakaninsa da Sahala, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. A lokacin mafita ɗaya ya samo wa kansa, wato ya aurar da su kawai tun kafin maganar ta fito. Sai yanzu kuma maganganun Rafi'a suka nutsar da shi. Babu yaron da tarbiyya ta ishe shi da zai iya buɗan baki ya faɗi abin da Affan ya gaya masa a waya jiya. Ko da tuhumarsa aka yi zuwa, zai ji kunyar fitowa fili ya bayyana. Amma kalaman Affan sun nuna ko da wani abu ya faru tsakaninsa da Sahala, to ba komai ba ne a wajensa. Babu da na sani ko nadama a zancensa kwata-kwata. Alhaji, ko lokacin da nake zuwa Najeriya tana zuwa ɗakina and we have been doing things. Kissing rom. A lokacin Alhaji ya cire wayar a kunne saboda zuciyarsa da ke ta hauhawa. Allah ya taimaka ma Rafi'a na tare da shi a ɗakin, ta yi saurin bashi maganinsa tare da ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Rafi'a ta yi gaskiya, idan har ya aurar da Sahala ga Affan bisa zargin wani abu ya shiga tsakaninsu, tabbas ya tauye wa Sahala haƙƙinta. Ya tuno amsar da Sahala ta ba su jiya da safe. Ina tausayin Uncle Faruk, ina tausayinsa sosai. Duk da amsar ta bai kasance eh ko a'a ba, hakan ba zai kore yiwuwar tana son shi ɗin ba. Lokacin da Alhaji ya nemi ganin Sahala aka ce masa Sahala ta tafi Bajoga. Sai a lokacin ya zuciyarsa babu daɗi. Tafiyar ta Bajoga ya nuna cewa tana fushi da ƴan uwan babanta, shi yasa ta tafi gidan su mamanta. Rashin zuwa ma tayi sallama da shi kamar yadda ta saba ya nuna fushi take da shi. Neman Baffa Abubakar yayi ya gaya mishi duk abin da yake faruwa. Shi ɗin magana ya masa makamancin wanda Anty Rafi'a ta masa. Ya ƙara da cewa tabbas idan ya tursasa Aliyu Faruk auren Amal, zai yi masa bore kuma ba zai ji daɗin hakan ba. Shi Alhaji ma damuwarsa Amal ne, saboda ya sani an riga an mata maganar Aliyu. Baffa Abubakar ya ce masa dole ne yayi abin da ya dace ko da kuwa za a samu ɓacin rai. Duk wannan abu da ake, kaka bata san komai ba sai da Amal ta shigo ɗakinta tana kuka. Abba ya sanar da su decision ɗin da aka yanke. Sahala ce za ta auri Aliyu Faruk. Ke tashi a jikina, zaki wani shigo babu ko sallama. Tarbiyyar da Suwaiba ta muku kenan? Granny, please, dan Allah ki saka baki. Wallahi ina son Uncle FK. Ke da Allah ki min Hausar da zan yi in gane. Amal ta ɗago kanta ta ce, Hajiya kaka, dan Allah ki wasu Alhaji magana, wallahi ina son Uncle Faruk. Yau na ji yaran zamani. Akan namiji kike kuka? Tukunna ma ba shirin auren ku ake ba? Me na tada hankali? Ko so kike a ɗaura muku auren yanzu yanzu? Ta nuna Amal da yatsa, ke Amal ba yadda da ke ba. Kaka, wai Sahala za a aura wa Uncle Faruk, kuma wallahi ni na dace da shi. Ta ƙarasa magana cikin kuka. Sahala kuma? Dan Allah ki saka baki. Kaka, ni ce jikarki ta asali fa. Momi ta ce Sahala ba jikarki bace, kara kawai kike mata dan. Bata ƙarasa ba ta ji an daki bakinta. Zaki zo min da zancen banza. Tashi ki bani waje, har Suwaiba za ta turo ki da maganar banza wajena? To a hirɗinku ta wannan magana. Kaka, please.
Kaka ta ɗau sandarta da ke gefe ta ɗaga za ta kwaɗa mata. Amal tayi saurin miƙewa da baya tana kuka ta fice daga falon. Bayan fitar Amal, kaka ta saka hijabi ta ɗau sandarsa ta wuce sashin Alhaji. Wani rainin wayo za su yi mata? Sun gaya mata auren Faruku da Amal ne, yanzu kuma Amal ta kawo wani zance daban. Alhaji na ganin ta ya ce dama wajen ta zashi, ya rusuna ya gaishe ta. Riƙe gaisuwarka Kabiru. Kai da ɗan uwanka kun kisa shawaran ku ba tare da kun tuntuɓe ni ba. Ba haka ba ne Hajiya, dama wani zance nake ji kuma? Wai kun sauya ra'ayi daga Amal zuwa Sahala? Hajiya, ba haka ba ne. To gani nan na zo ka ganar da ni. Alhaji ya mata bayanin da zai gamsar da ita amma ya ɓoye batun tuhumar da Affan yake yi wa Sahala. Kaka ta fara faɗa. Dama ku kuka kora min ƴa bajoga. Na sani haka kawai Sahala ba za ta tsiri tafiya rana tsaka ba. Ina Abdulkarimun yake? Har sai an tsaya shawara akan wannan magana? To ka ce masa Faruku Sahala zai aura. Kai yanzu ba za ka ji tausayin marainiya ba? Ina ce idan ya ɗauke ta ya kai ta Paris ɗin ta huta da fitinar matanka. Alhaji na ƙoƙarin yin bayani ma amma kaka bata bashi dama ba. Sai faɗa take tana ta nanata magana ɗaya wai babu wanda ya isa ya hana auren Sahala da Faruk. Alhaji yayi ta bata haƙuri har ta haƙura ta fahimce shi. Ta ce masa ya aika a je a taho mata da Sahala. Babu wanda ya tsammaci zuwansa a wannan rana, sai kawai ganinsa aka yi kwatsam a gida. Lokacin da ya shigo ma Alhaji baya nan, don haka ya wuce sashin kaka. He need to see her. Tunda ya tura mata message har yanzu wayarta a kashe take. Ya kasa samun sukuni. Maganganunta sai yawo suke masa a kwanya. Ya zo ne don yayi abin da ya dace. He want to fight for her. Affan ko no Affan zai shawo kanta ta amince da shi kamar yadda yayi a baya. Baya so ta cigaba da yi masa kallon mayaudari. Duk da ya ɓoye mata asalin ciwonsa, amma hakan bai hana shi aurenta don ya bata kulawa da kuma gatan da ta dace da shi ba. Kaka ya samu tana fama da 'ya'yan jikokinta da kuma Aiman. Sai faɗa take, yaran kuma sai tsokane ta suke suna ɓuya suna dariya. Faruk, kai ne a gari? Ya gyaɗa mata kai. Ina Sayyada? Tana Abuja. Ta maƙale jikin uwarta, ba da ta zo ta gaishe mu ba ko? Ya kauda zancen Sayyada ta hanyar tambayar Sahala. Rawan ƙafa zaka mini? Baka biya kuɗin zance ba, baka kawo kuɗin na gani ina so ba, ka ce in baka Sahala? Ka gama rawan ƙafar naka, babu wanda zai baka Sahala a gidan nan. Shi bai gane wasa take mashi ba, kawai ya saka hannu a aljihu ya ciro dukkan kuɗin da ke jikinsa ya ajiye mata a gabanta. Idan ba su kai ba, zan tura wa Anty Rafi'a ta baki su. Ikon Allah da yaran zamani. Ta ɗau kuɗin ta fara ƙirga su, kuɗin 'yan dubu dubu ne da 'yan ɗari ɗari biyar. Lallai a gaida wautar Aliyu Faruk. Yana fitowa daga sashin kaka ransa a ɓace da jin cewa Sahala bata nan, sai ga Affan shi ma ya taho wajen. Yana tafiya yana ɗaga kafaɗa. FK ya tsaya yana kallon sa. Tun daga nesa ya gane shi saboda yana kama da Uncle Abdulkarim sosai. Yana tsaye a matakalar da zai sada ka da falon kaka. Jira yake ya zo ya masa bayani don ransa ya sosu sosai da text ɗin da ya gani jiya lokacin da ya sauka a Lagos. Yaro ƙanin bayansa yana tura masa maganar banza. Affan ya zo zai wuce, ko magana bai yi wa FK ba. FK ya jawo shi baya. Lafiya malam? Ka sake min riga. Kai ka tura min text jiya? How dare you? Ni sa'anka ne? Yes, ni na tura. Cewa ne ka bar min Sahala, ka bar min ita na ƙarasa zumarta da na taɓa lasa. Wani wawan mari ya kai masa, sai da yayi tangal-tangal kamar zai faɗi. Rikicewa ma yayi tsabar yadda marin ya shige shi. A hakan FK ya sake jawo shi ya shaƙe masa wuya. Idan ka ƙara faɗin magana makamancin wannan zan yanke maka harshe. Kaka, kaka, ga Big Daddy da Uncle Affan suna faɗa. Khalifa ɗan Yaya Mustapha ya faɗa da ƙarfi. Kaka ta fito babu ko sandarta. La la la, Faruk kashe shi zaka yi? Sake shi maza, sake shi na ce. Tana magana tana ƙoƙarin saukowa ƙasa. Yaya Yusuf ne da ya iso wajen ya fara ƙoƙarin jawo shi daga baya. Yauwa Yusufa, raba su kafin ya kashe mini jika. Da ƙyar ya iya jan shi, yana jan shi Affan ya faɗi ƙasa yana tari, har lokacin numfashinsa bai dawo daidai ba. Kafin ka ce mai matan gidan sun fiffito. Yaya Yusuf ya ja FK suka bar wajen, kaka kuwa sai masifa take tana faɗin duk laifin su Kabiru ne. Babu wanda ya san gaskiyar abin da ya faru don Affan cewa yayi bai masa komai ba. Daga ganinsa ya shaƙe shi yana ce masa wai ya bar masa Sahala. FK barin gidan yayi gaba ɗaya zan zuciyarsa ta farfasa take, gaba ɗaya ya kasa controlling ɗin kansa. Ba abin da ya fi mishi ciwo irin sanin cewa Affan yana da lafiyar da shi bayi da shi. Da Alhaji ya dawo aka masa maganar Affan da Faruk sun yi faɗa, ransa ya ɓaci matuƙa. Ya ɗau waya ya kira Aliyu ya ce masa ya dawo gida, yana da magana da shi. Shi ko Affan ya dinga rantsuwa akan ba zai yarda da abin da Faruk ya masa ba. Mominsa ta goya masa baya, tana faɗa wa Abba akan gaskiya ya ɗauki mataki akan Faruk. Gaba ɗaya wuyan Affan ya kumbura, ga taban yatsun Faruk a wajen. Gefen fuskarsa ma ya kumbura suntum, ga hancinsa da yake ta fitar da jini. Alhaji ya yi Faruk faɗa sosai tare da ja masa hankali da cewa abin da ya yi bai dace da girmansa na babba a gidan ba. Bayan ya masa faɗa kuma ya tambaye shi ko yana son Sahala ne tsakani da Allah ko kuma zai aure ta ne dan kawai an dame shi yayi aure. Yayi shiru na kusan minti ɗaya, tsoron abin da zai biyo baya idan ya rabu da Sahala bayan shekara ɗaya ya ji. Ba zai iya faɗin gaskiyar ba wannan lokaci, duk da kuwa shi ɗin mutum ne da ya tsani ƙarya. Ba zan baka auren ƴata ba har sai na tabbatar da zaka so ta ka kuma zauna da ita tsakani da Allah. Sahala marainiya ce, ka sani, amma ina daɗa yi maka tuni da hakan. Dole ne ka yi min alƙawarin zaka riƙe ta amana ba tare da hantara ko ha'inci ba. Sannan ko da wasa ban yafe ba idan ka sake ta. Ya ɗago ido da sauri ya kalli Alhaji. Sahala dai Sahalan dai shine abin da ake ta nanatawa da an kawo maganar auren Faruk. Abin kamar ba kowa ke farin ciki da hakan ba. Da an kawo maganar sai a dinga kawo labarin farar ƙafar Sahala, har da masu faɗin Allah ya sa kada karayar arziki ya samu Faruk idan ya auri Sahala. Ita da ake ta maganar akan ta ma bata san komai ba. Tunda ta tafi gidan kakanta ta kashe wayarta ta share kowa. Haka dai aka shiga shirye-shiryen biki gadan-gadan, don kuwa auren nan da sati 2 ne kacal. A ɓangaren momin su Amal kuwa, tsame hannunta tayi cikin magana, tace idan bikin ya zo kusa ma ita da 'ya'yanta barin gidan za su yi su wuce hutu a Abuja. Abba dai abin bai masa daɗi ba, amma tunda Alhaji ya faɗa masa rashin kunyar da Affan ya masa a waya, ya ja birki ya haƙura da tursasa maganar auren Affan da Sahala, kar garin tone-tone a tono abin da zai sa 'ya'yan nasa ya zarge shi. Anti Sayyada da Yaya Yusuf ne suka je ɗauko Sahala a Bajoga. Yusuf kam tunda ya ji batun Faruk zai auri Sahala, ya sa wa kansa ya rasa Sahala har abada. Duk da abin ya masa zafi, amma kuma ya yi imani da yadda da ƙaddara a duk yadda ta zo masa. Ko ba komai Faruk yayansa ne da yake ji da shi. Ba zai iya ba da shaida 100% ba saboda ba a ƙasar yake ba zama ba. Amma yana da yaƙinin Faruk ya fi Affan nesa ba kusa ba. Kuma Sahala ba za ta wahala a hannun Faruk ba. Babu shegen da zan ragawa a familin Uban Doma. Wannan shine abin da ke zuciyata tun ranar da na bar Gombe. Daga Affan ɗin har yayan Affan ɗin na tarkata su na watsa su a bola. Haka kawai za su maida ni 'yar iska. Na gama fushi na kwana 2 kuma na koma kewar gida. Kewar kaka kawai nake, ni da tsohuwar nan shaƙuwar da muka yi Allah ne kawai ya san me zai faru ran da mutuwa ta raba ɗayan mu. Ina taya Inna Altine tatar kamu, Anti Sayyada ta shigo da Hausarta da bai gama zaunawa ba tace, "Mutanen gida, barkanku." Na juya da sauri ina dariya. "Give me a hug, baby, kin san yanzu mun kusa zama in-laws." Na faɗa jikinta ina dariya. Na shigar da ita ɗakin Inna Altine matar kakana. Ta ce min Yaya Yusuf yana waje yana jira na, shi ma bai shigo ba. Kai Yaya Yusuf akwai ustazanci. Na sa hijabi na fita, na same shi a bakin mota suna gaisawa da ɗalibin baba. Na ce masa ya shigo, na wuce ciki yana bi na. Haka na bi da su suka gaishe da 'yan gidanmu. Baba Malam ne ya fita kasuwa amma an je kiransa. Anti Sayyada ta dage wai sai Inna Altine ta shafa mata lalle, dan da ta shiga lallen take shafawa a ƙafarta. Babu sellotape ba komai, amma Inna idan ta shafa lalle haka yake tafiya straight babu ko karkata. Sai da baba ya dawo Yaya Yusuf ya shiga ya gaishe shi. Anti Sayyida kuwa tana kwance ta miƙe ƙafa tana jira lallen da Inna ta shafa ya kama. Ni kam ina ta ayyukana. Ashe ban sani ba Inna ta saka Aishatu ta haɗa min kaya. Baba Malam ne yasa aka kira ni, ya min guntuwar nasiha tare da faɗa mini sun yi magana da Alhaji wai Yusuf zai maida ni gida. Na ɗan fara tura bakin shagwaɓa ina cewa ba zan koma Gombe ba, na fi son zama a nan. Fatima, ai dole ki koma kuwa. Mu da kika guje mu shekara da shekaru, sai kin yi laifi sai ki sato ƙafa ki zo ki ɓuya a wajen mu. Kai baba, to gaya min dai, yanzu ma ɓuya kika zo yi ai. Da gaske ziyara na zo yi. Fatima kenan, yayi dariya irin tasu ta manya. A gidan su mama na Fatima ake kirana. Wasu idan ka ce masu Sahala ma ba za su gane ni ake magana ba. Da zan fita ya ce in za ki zo mana sallama kafin ki wuce. Ni ban gane me ya ce ba. Na amsa masa da zan zo na yi musu sallama. Ba mu muka iso Gombe ba sai ƙarfe 9 saura. Anti Sayyida sai maganar Inna Altine take da su Goggo a Fasiya, yadda take admiring lalle da aka mata, kace kamar bata taɓa ganin lalle ba.
Meye abin so a lallen tsofi? Kaka ma duk juyin duniyan nan in ta tashi lalle haka take kwaɓawa a ƙafa, ba style ba komai. Akwai lokacin da har kerosene take shafawa a lalle, ni ne ma nake hana ta wannan. Tun kafin mu kai gida Yaya Yusuf yayi fakin, ya ce in tsaya zai yi magana da ni. Anty Sayyada za ta fita ta ba mu waje, ya ce ba sai ta fita ba. After all ma tun kafin mu shigo Gombe take ta danne dannen wayanta. Yace min ya sani daga yau ba lallai ya sake samun damar magana da ni ba. Shi yasa ya zaɓi wannan damar don ya faɗa min abin da ke ransa. Ya ce zai ci gaba da sona a matsayin ƙanwarsa. Duk sai jikina yayi sanyi. Duk yadda Yaya Yusuf ya nuna min so, Allah na gani ban taɓa jin son shi sama da soyayyar da nake masa na ɗan uwana ba. Ni yanzu ma sai na ji haushin kaina. Ƙila da soyayyar Yaya Yusuf na karɓa da yanzu ban faɗa tarkon Affan ko na Dodo ba. Amma yanzu na rasa damata. Ko da yake yanzu ni karatu ma zan sa a gaba. Na haƙura da soyayya. Ni da soyayya sai na zama professor. To masu sauraro, ma'assalam.